Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkan kar sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na In Kajiwa Ne. Shirin In Kajiwa Ne ba banza ba, shiri ne da yake tattaunawa da fitattun mutane waɗanda suka yi fice cikin wani al'amari na musamman ko kuma suka haɗe baki ɗaya, wato abubuwa daban-daban kenan. Yau muna tare da gwani na gwanaye Armaya'u, wadda aka fi sani da Agwada. Armaya'u Agwada, muna maka barka da shigowa cikin shirin In Kajiwa Ne. To, Armaya'u Agwada, mutane da yawa wasu ma ba san Armaya'u ba, sai dai Agwada. Ina aka samu Agwada? Amma kafin nan za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin ka daga haihuwa zuwa yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Armaya'u, an haife ni a jihar Kebbi. A ƙaramar hukumar Baiko Sabo Local Government. A sunan mahaifina Malam Lawali, sunan mahaifiyata Maryam. A shekaruna kuma 1988 aka haife ni, yanzu in ka duba zai baka shekara 35 kenan.
Haka. To, ya batun karatun boko da na addini?
To alhamdulillah, karatun addinin dai shi ne a gaba. Tunda alhamdulillah na samu nasarar sauke Alƙur'ani sau biyu da kuma sauran littattafai na fiƙihu guda 12, kuma an yi su, alhamdulillah an sauke su, an kuma sa wasu wajen 20 amma su ba a samu damar sauke su ba. Shi kuma ɓangaren boko ma mun fara daga firamare zuwa secondary aka gama dai, kuma ba a ci gaba Insha Allah.
Ba a ci gaba ba ko? To, wai ina aka samu Agwada da mutane duka suka fi sanin ka da Agwada?
To shi wannan Agwada gaskiya an samo shi ne ta hanyar gwada gwade-gwaden abubuwan da muke yi.
Kamar me dai?
Kamar ɓangaren bindiga haka. Gaskiya ina ƙwarai ina yawan bincike akan maganin bindiga, to kuma ina yin ƙoƙari ina gwadawa. Tun ina gwadawa a ainihin wasu abubuwan sai kasance har wata rana na haɗa wani magani mai ƙarfi, sai na samo pure water, sai na zo na wanke wannan pure water da maganin. Sai na ɗauki bindiga sai na harbi pure water, sai na ga bai fashe ba. Sai kuma na zo na ɗauka wannan maganin sai na fara ba kaina, ni na fara sha, sai na harba bindiga ƙafa na, na ga bata shiga ba. Ka gane? Sai kuma na samo wani abokina na bashi, shi ma sai na harbe shi a ƙafa, na ga bata shiga ba. To wannan shine dalili a taƙaice dalilin da ya sa aka samo sunan Agwada.
To, ka gada ne harkar magungunan gargajiya ko kuma dai a sama ka ɗauka?
A gaskiya alhamdulillah na gada. Saboda duk wanda ya san wanzamai da maƙera ya san cewa a gidan tambaya ba za a bar su a baya ba.
To gidanku gidan mene ne?
Mahaifina a maƙeri ne na farko kenan. Sannan kuma muna da gadon ita kanta
Wanzanci.
Wanzanci.
Wato shi Malam Lawali maƙeri.
Maƙeri ne. Kuma ta ɓangaren mahaifiyata kuma ina da gado na fawa.
Na wanzamai ko fawa?
Na fawa.
Na fawa.
Eh, to kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda suke buƙatar tambaya. Saboda haka gaskiya mun gada gaskiya.
Armaya'u Agwada. Abin da ya ban sha'awa har na gayyato ka cikin wannan shiri na In Kajiwa Ne. Tabbas bai wuce ganin da na yi kana ta harbe-harbe, kana gwada mutane, kana gwada dabbobi, kana gwada abubuwa da yawa idan suka sha magani ba. Wannan shi ya ban sha'awa, na yi sha'awa har na kira ka cikin wannan shiri na In Kajiwa Ne, domin muna yawan jin ka a gidajen rediyo daban-daban kana bayanai na harkar tsaro da harkar shiga daji da dai sauransu. Kai mafarauci ne?
Eh gaskiya ita kanta farautar duk iyayena gabaki ɗaya da ainihin shi mahaifina da ƙaninsa ba wanda baya kwana jeji wajen farauta. To kuma ni ma na yi kwana jeji wajen farauta.
To duk da dai misali ka faɗi sunan ƙauyukanku da mazaɓarka da ward ɗinka da wane ne ɗinka, amma kamar baka faɗi sunan jihar ka ba.
Ai na faɗa, jihar Kebbi.
To jihar Kebbi. To ai Agwada ga ka a cikin Kano, kuma ga jihar Kebbi da tarin 'yan fashin daji, 'yan kidnapping. Me yasa ka baro jihar Kebbi ka dawo jihar Kano? Bayan kuma kai ana ganin ka ɗan farauta ne, ɗan sa kai ne, ɗan bijilante ne, Jajirtacce ne, har ma kana ba da maganin bindiga a wasu lokuta ma, har muka ji labari kana zuwa kamo ɓarayi. Me yasa baka zauna ka kama ɓarayi ba jihar Kebbi?
Alhamdulillah, kafin in fara zuwa ko ina in kama ɓarayi, a cikin jiha ta na fara kama ɓarayi. Domin kuwa na je wani gari da ake cewa Bawar Daji, na je Makini, na je ainihin Bena, na je ainihin Tumburku, duk wannan jejjukan na je na kakkama ɓarayi. Ka gane ko? To abin da ya sa na dawo Kano, gaskiya ba wai jihar Kebbi ba, duk jihohin nan da ake fama da 'yan ta'adda bandit, babu jihar da ban je na kama ɓarayi ba. To matsalar da muke samu, muna kamawa muna badawa, wasu kuma sai muga an sake su, har ya kai ma mu kanmu muna hukunta su da kanmu. To kuma sai muka ga abun kamar akwai lauje cikin naɗi. To shi yasa na ga cewa a wata rana an zo an rubuta takarda an aje a ƙofar gidana cewa za a zo gidana ko kuma in ba da miliyan 20 ko kuma a zo gidana. Na ga kuma na je na yi rahoton duk shugabannin da ya kamata in rahoton da jami'an tsaro ne, kuma ba a ɗauki wani action ba. Ni kaina an taɓa bina a hanya ina tafiya a mota. Daga a ta Gina zan shigo Kaduna aka biyo ni. Kuma wanda ya biyo ni na harbe shi, kuma na same shi tare da bindiga a ta makera abin tashi 30. Amma duk da haka ba a taɓa ɗaukar wani action a kaina ba. To wannan shine dalilin da ya sa na ga cewa ya kamata kawai waɗannan mutane tun da ba da gaske suke ba mu ƙyale su.
Gwada, ka san cikin jihar Birnin Kebbi, cikin Kebbi, jihar Kebbi kenan sosai, ka san dazuzzukanta.
Sosai ma kuwa.
Shin yanzu idan mai kallo yana so ya san irin su Adamu Aliero da suke cikin dajin Kebbi, ina jin a dajin Kebbi suke ko?
Ba a dajin Kebbi suke ba.
Ko ba dajin Kebbi suke ba?
Kaf ɗin 'yan ta'addar da suke zuwa suna zuwa su shan ruwan tsuntsaye ne su dawo cikin dajin Zamfara.
To a Kebbi. To a dajin Zamfara suke.
A dajin Zamfara suke. Ita Kebbi ba ta da wani daji wanda za a ce ga dajin ta ne wanda ɓarayi bandit 'yan ta'adda suke ciki suke garkuwa da mutane su aje, babu. A ce yankin Zuru ma ta ɓangaren Sokoto ne. Ka gane abin da yake faruwa?
To.
Saboda haka ita Kebbi ba ta da wani daji da za a ce gashi wannan daji ne na 'yan ta'adda, su sun zagaye sun shiga ciki, ba za a iya shiga shi ba saboda 'yan ta'adda.
To wani daji ne suke da 'yan ta'adda sosai?
Wannan dajin wanda ya iyaka da Zamfara, ya iyaka da Birnin Gwari, ya iyaka da Sokoto, ya iyaka da ainihin Kaduna. Duk inda suka je suka yi wannan, ya iyaka da Katsina.
A Katsina, a Katsina muna da a Katsina muna da dajin Luki, a Kano muna da dajin Falgore, a Bauchi muna da dajin Yankari, a Zamfara wani me sunan dajin nan da gabas?
Wannan National Kamuku Park shine dajin Birnin Gwari. Shine wannan duk a nan arewa dai kusa kusan nan babu dajin da ya kai shi, don shine Army Reserve.
To nan suke fakewa.
A nan suke, nan ne mafakar su.
Kana ga yanzu tun da kai wataƙila ka taɓa shiga cikin wannan daji na Zamfara, shin ka san daba-daba nawa ne a cikin wannan daji?
A gaskiya wannan dajin na taɓa taka shi tun daga Birnin Gwari har cikin garin Ɗan Sadau a ƙafa. Kuma faɗinsa jihar Kaduna kenan.
Birnin Gwari wata jiha kenan, sannan Ɗan Sadau kuma
Ɗan Sadau kuma Zamfara kenan.
jihar Zamfara.
Yauwa, saboda haka tsayin faɗin wannan jejin kilomita 300 ne.
Daga Birnin Gwari zuwa Ɗan Sadau kenan?
Faɗinsa zuwa Ɗan Sadau kilomita 300.
Haka.
Amma tsayinsa kuma sai Allah kaɗai ya sani, tunda har cikin Nijar ne.
Har cikin Nijar.
In ka bi shi har cikin Nijar. Saboda haka na taka wannan dajin, iya inda na taka gaskiya na ga dabbobi sun fi daba 100.
Daba na
Daba daba na ɓarayi sun fi 100.
guda nawa za ka iya ƙirga mana?
Eh, gaskiya akwai dabar Malam Idi, akwai dabar Dogo Gide, akwai dabar wannan Ɓaleri, akwai dabar Ado Aleru. Ka gane ko? Akwai dabar wannan Gajere, akwai dabar Yalo, akwai yalo ɗin guda biyu ne, akwai yalo kaci banza. Ka gane?
To.
Akwai dabar Gudale. Ka gane ko?
Haka.
Akwai dabar Bagga, akwai dabar Barci. Duk waɗannan dabobi ne, kuma kowace daba akwai mutum sama da 100, sama da 1,500 a ƙarƙashin su.
A ƙarƙashin su.
Akwai dabar Mocoko. Shi Mocoko yana da mutane a ƙarƙashinsa mutum 2,350.
Amma yanzu gwargwadon hali za ka iya ba da tarihin waɗannan ko da iya waɗannan ne da ka taro, yadda misali suke harkokinsu da yadda suke operation ɗinsu misali nake nufi, ko makamancin haka, tunda ai akwai wani da ake labari Manjagara, shi ga yadda tsarin sa yake, in ya je har kaji har komai ma sharewa yake gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kana da labarinsa?
Ƙwarai Manjagara, ƙwarai da gaske mun taɓa shan aron gama da shi, shi ma Manjagara a dajin Ɗan Kurmi. Allah dai.
A matsayinka nawa lokacin?
A matsayina na kwamandan rundunar tsaron sa kai na arewacin Najeriya.
So ashe yaransa ne ya turo, shi kuma sai ya tsaya wajen gari.
To wannan kun fita wani aiki kenan a lokacin.
Ai an sanar da mu ne suna lokacin suna zuwa suna tara hanyar Bagega, hanyar Ɗan Gulbi. Sai aka yi informing ɗin mu cewa ai wayannan mutanen an ga sun fito kamar mashin 150. To shine sai muka je muka ainihin yi masu kwanciya a cikin wani rafi. To ko bayan sun zo mun fara faɗa da su, sai muka ga cewa ai shi babu shi a cikin ma bai shigo ainihin cikin gari ba, shi manjagara ɗin.
Shi manjagara ɗin.
Amma shi yanda yake aiki, idan ya je a gari, in zai kwashi shanu da awaki da tumaki, har da buhu yake zuwa da kaji da 'ya'ya da ƙwayaƙwayan kajin duka zai kwashe ya tafi da su. Shine ma'anar manjagara.
An taɓa jin ka a wani gidan rediyo a jihar Kano kana maganar cewar inda za a baka dama a aminta maka da ka kamo Bello Turji. Wannan barazana ce dan kana jihar Kano ka gudo daga can ka baro daji ko ya abin yake?
Wannan ya wuce barazana. Idan kuma ana ganin barazana ce, a fito a gwada mu a gani. Ni na tabbatar, na faɗa, na ce Baleri, Bello Turji, Dogo Gide, idan gwamnati ta bani dama zan kamo su da hannu a sati ɗaya da izinin Allah.
Ka taɓa zama da wata hukuma ta gwamnati ko ta masu mulkin sarauta?
Gaskiya wani mutum ɗaya muka taɓa zama da shi kafin ya sauka gwamna, wannan gwamnan jihar Kaduna El Rufai. Muka yi magana da shi, na ce in dai har ya yarda zan kamo mishi ainihin shi wannan Baleri, saboda shi ne ya dame shi a jihar Kaduna. Kuma dai maganar ba ta yi landing ba, maganar ta wuce. Amma bayan shi ni ban taɓa zama da wani.
Amma kun zauna kai tsaye kai da shi.
A gaskiya mun zauna mun yi magana sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Ka san fa yanzu zai iya ganin wannan shi ko kuma a kai masa.
Har nan ma ya turo bayan zaman da muka yi, har nan ya turo wakilinsa cewa a zo, a ya turo cewa a zo a same ni a yi magana akan yaya za a yi a kama mishi Baleri.
Ya turo jihar Kano a tafi a je da kai.
Na ce ga hanyoyin da za a bi, shikenan kuma magana ta abin shikenan magana ta shi.
Magana ta yi shiru. To me ka fahimta game da wannan?
Eh, ni abin da na fahimta kawai kamar irin akwai wasu waɗanda ba sa so a kama shi saboda shi kansa, saboda interest nasu. Ni abin da na fahimta kenan. Saboda ainihin shi ya taɓa fitowa ya gaya wa duniya cewa shi yanzu idan ya yi kidnapping, in ya kama mutum 10 zai kashe uku, zai kashe bakwai ya saki tara, ya saki uku, saboda gwamna ya fito ya ce kar a biya kuɗin fansa, kuma mu ma mun ce kar a biya kuɗin fansa.
Me dalilin?
Eh, dalilin mu na cewa in dai har za a biya kuɗin fansa, to ba za a daina kidnapping ba a Najeriya. The more ransom, the more kidnapping. Duk lokacin da aka biya wannan kuɗin fansar, da shi suke ɗaukar responsibility nasu gabaki ɗaya.
Su sayi makami, su ci abinci, su biya buƙatunsu.
Eh, ko da ba su da waɗanda suke taimaka musu a waje, to wannan kuɗin da ake biyan su da su suke duk abin da suke so su yi da shi suke yi.
Ya to haka. A gwada.
Na'am,
Ga shi mun koro kuma na ga kamar ɗan lokacin da aka ɗiba dama ɗan kaɗan aka ɗiban maka yana nema ya ƙare.
na'am, na'am,
Ga shi kuma da a ciki akwai batun cewar ya kamata mu ji shin batun wannan maganin bindiga da kake bayarwa a suwa da wa kake bawa?
na'am.
Shin ba ka bawa 'yan ta'adda suna amfani da shi? Sannan kuma ta yaya kake bambance ɗan ta'adda da kuma mutumin kirki wajen ba da wannan taimako da kake bayarwa na maganin bindiga?
Gaskiya ne,
Sannan kuma sau nawa aka taɓa gwada wannan bindiga? Sannan akan me aka taɓa gwadawa? Akan mutane ne kawai? A'a, akan dabbobi ne? A'a, yaya al'amarin yake? Ina jin to idan muka sake dawowa shiri na gaba, wataƙila sai mu tattauna akan waɗannan batutuwa. Kuma ma idan kana da wani abu da ka ɗauka sai mu ɗauko, tunda ban ga alamun kamar ka zo cikin wannan shiri da bindiga ba, wataƙila da sai ni a bani na sha kuma a gwada ni a take, saboda al'umma ta gani ta san cewar eh, wannan magana da ake da gaske ne. Amma idan hakan bai samu ba, wataƙila sai mu ɗauko wasu kilif-kilif da kai na baya sai mu saka wa mai kallo domin ya gani ya tabbatar a gwada da gaske yake kuma al'amarinsa ba wasa ba ne. Sannan kuma idan kana da wasu garuruwa da wasu gurare da wasu manyan gurare ko jami'an tsaro ko jami'an gwamnati ko masu mulki da za ka ce a tambaya, a bincika, a ji daga gare su, sun gani da idonsu sun tabbatar, wataƙila sai a gaya wa masu kallo.
gaskiya ne. To babu damuwa, amma dai ainihin shi ba da maganin bindiga gaskiya ba kowa ake ba ba. Mafi yawanci ma jami'an tsaro na fi baiwa jami'an tsaro. In dai baka da alaƙa da jami'an tsaro, to gaskiya in ka zo sai na yi binciken ƙwaƙwaf a kanka.
Wato sai jami'an tsaro ko kuma wanda jami'in tsaro ya kawo.
Eh, ko kuma wanda jami'in tsaro ya kawo, kuma in dai an ce kai individual ne kana so ka kare kanka ne, to zan yi bincike. Akwai hanyoyin da nake bi in yi bincike a kanka.
Haka.
In na tabbatar da sahihancin ka sannan in taimake ka, domin shi maganin bindiga ba siya ake yi ba kawai, Badawa ake.
Abin sadaka dai ake A gwada, akwai lokutan da muka ji labarin kana zuwa kamo barayi, ko kuma idan aka kama wa mutum, aka yi kidnapping ɗin mutum, ma'ana ɗan uwansa, idan aka zo aka same ka, kakan je ka ɗauko wannan mutum.
kawai badawa ake.
Ya abin yake? Amma ina jin idan muka dawo duka sai mu tattauna akan wannan batutuwa.
To, babu da.
To, mai kallo da sauraro, za mu tsaya a daidai wannan lokaci, sai dai kuma idan muka sake dawowa cikin shiri na gaba sai mu ɗora kan waɗannan batutuwa da na ambata, wanda ba sai na ɓata lokaci na maimaita su ba. Na san mai kallo ya ji kuma ya ga a gwada yau, wadda watakila yana jin sa a gidajen rediyo daban-daban da bayanansa daban-daban. Mai kallo, a madadin shi babban bakon namu na yau, wato na Armaya'u Gwada, wa shugaban rundunar tsaron sa kai na arewacin Najeriya, Abubakar Rijau, babban editanmu, ni Abdullahi Bakoji a duk shida na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba domin jin yadda kuma za ta kaya da shi babban bakon namu, wato shugaban sa kai na arewacin Najeriya, Armaya'u Agwada. Bisalam.